Mace ɗaya a wannan zamanin, a wannan yanayi da muke ciki, shine mafi adalci ga magidanta. Amma wannan kalle-kallen tara mata, ka zo ka ce ka haɗa mata biyu, na farko baka ba su haƙƙinsu na abinci ba, baka ba su haƙƙinsu na shimfiɗa ba. Ana buƙatar kowace mace zama ban ɗakinta daban, kicin ɗinta daban, kayanta daban, wajen hutawarsu daban. Kai kawai ka zo ka takure mata kamar awaki, kamar bursuna, kuma ka ce wai kai an ce ai aure, wannan auren aka ce ai a abinda aka ce fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan mutum ya zama yana tsoron ba zai adalci ba, to ya auri mace ɗaya. Kai ko baka yi adalci ba. Saboda in kana da wadata, wannan tana wannan gida ko wannan tana wannan part ɗin. Amma magana aure aure da yawa ya kamata a dakatar da shi, ba don komai ba sai don a daina cutar da matan. Amma kuma ke da kike magana kike cewa to in ba ya auren ba mu ina za mu je, to a aure ku, amma da sharaɗi ɗaya: in kin yarda da za a kuntata miki ba komai, ko da abin da kuka samu za ku ci, shikenan aure ku dan a rage matan. Amma a shari'ar musulunci baya halatta ka auri mace ka rinka gana mata azaba. Yanzu wani da aini mata huɗu zan aura. Wai ka san da cewa a shari'ar musulunci ta ba da dama a duk kwana 4 ka shiga ɗakin matarka? Ko ka san da cewa in ka auri budurwa kwana 7 za ka yi a ɗakin ta, bazawara kwana 4 za ka yi, ko in ce kwana 3? Wata ta ce mun da mijin ya aure ya auri budurwa, sai da ya kwana 48 a ɗakin amarya, da ta magana ya ce kin fiye kishi, shekaran wajen 7 da ke yanzu ɗan abin da aka fara a nan. Wannan kaga duk bai kamata ba. Shi yasa aure yake mutuwa a ƙasar Hausa, saboda mun mai da shi koma baya, mun mai da aure kawai abin in je in yi aure in biya buƙata ta da mace shikenan ne shikenan. Wanda aure ibada ne, kamata ya ce mu je makarantu mu koyi yadda aure yake, ya mace za ta mallaki mijinta, ya wace maganganu zaki, duk irin waɗannan abubuwa ya kamata ka kwaikwaya. Sannan kai ma ka kwaikwayi ya za ka mallake matarka ta mace. Muna yawan faɗa, mata a mu'amalarsu su da murya ake kashe su galibinsu. Idan ka iya magana, ka iya lafazi, duk abin da ta taso yanzu ka ga ta balbale da dariya, ka gama da ita. To ka koyi kalamai tausasa, alkalamun raqiq masu daɗi. Hababa hababa ba Abdul, wannan wani irin wanka kika yi wannan? An sai ki sa in yi karo da abin nan, sai kaga tana ta kyalkyal, tana ta wani haka da ido. Ko ka ce kai kai kai, wannan fulawar wace, waye miki wannan fulawar? Wala ƙara fito da hannun zata yi ta nuna ma ta ji daɗi. Idan ta sa kaya masu kyau, malam ka ce kai, amma fa a tamfan nan ta kama ki. Wai ke a gaskiya ya kamata ki riƙa koya mata iya dressing, sai kaga ta ji daɗi. Amma malam ta yi kitso baka yi magana ba, ta yi sa hoda ba ta yi magana ba, ta yi wanka baka ce komai ba, ka baka ba ta gudunmawar da za ta ci gaba da wannan abun ba. Ko kuma tana yin abinci, duk abincin da ta yi mai daɗi ba za ka taɓa cewa kai na yi dacen mata ba. Sai sanda aka samu matsala ta zuba gishiri, ni fa ba na son wannan iskancin, ya kamata a riƙa gyara, wallahi ba zan ci ba. Wanda ba haka zamantakewa aure take ba. A lokacin da matarka ta zama ta yi kuskure a abinci, kar ka yi mata magana a lokacin, ka bari sai bayan an gama, sai ka ce abincin nan ya yi daɗi, amma dai ɗan gishirin nan da aka siyo, ina ga gishirin nan yana ɗan zafi da yawa, dan yau na ji shi ya taso. Sai ka bar ta haka ta gane. Sadaka da Allah a gane, muna kira a daina sake-saken aure, sannan kuma a san yaya ilimin aure yake, sannan kuma a yi wa mata adalci. Mata ina ba da goyon baya, mai hali ya aure, ko ni da ina da dama aure zan ƙara.
A kwarkwara.
Stop.